Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya zargi gwamnatin shugaban Najeriya Bola Tinubu da yin muni fiye da kowace gwamnatin soja da ƙasar ta taɓa yi a baya. El-Rufa'i ya yi wannan furucin ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar a ƙarshen mako. Ya bayyana gwamnatin Tinubu a matsayin taɓarɓarewar tsarin dimokuraɗiyya. Atiku ya kai masa ziyarar jaje ne kan harin da aka kai masa wajen ƙaddamar da jam'iyyar ADC a jihar Kaduna, inda 'yan daba suka mamaye wurin suka kuma tarwatsa taron, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Rahotanni sun nuna cewa gwamnatin jihar Kaduna da 'yan Rufa'i sun yi cacar baki kan lamarin, kowane ɓangare na zargin ɗayan da hannu a faruwar abin. Daga baya kuma, 'yan sanda suka gayyaci Nasiru El Rufa'i tare da waɗansu jigajigan jam'iyyar ADC domin su amsa wasu tambayoyi. Sai dai wasu bayanai daga ɓangaren gwamnati ta hannun mai magana da yawun shugaban Najeriya Bayo Onanuga da ya wallafa a shafinsa na Facebook sun nuna cewa gwamnatin ta zargi El Rufa'i da yaɗa zarge-zargen da ba su dace ba kan shugaba Tinubu. A sanarwar da gwamnatin ta APC ta fitar, ta ce El Rufa'i ya fahimci cewa yunƙurinsa da na waɗansu abokan siyasarsa a sabuwar jam'iyyar ADC na hana Tinubu zarcewa a zaɓen 2027 ba zai samu nasara ba. Bayo ya ce irin tarbar da shugaba Tinubu ya samu a Kaduna a makon jiya ta nuna irin goyon bayan da har yanzu yake da shi a Arewa, wanda ya saba da maganganun El Rufa'i cewa yankin ya juya baya ga shugaba Bola Tinubu. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.